Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na uku. Tsaye take bakin rafi, saniyarta tana shan ruwa yayin da ita kuma Zubaidar ke ta faman tsane rigarta da ya jiƙe sharkaf da ruwa, sakamakon ruwan da aka tsilala. Tafiya mai ɗan nisa ne daga wajen rafin zuwa cikin gari, shi yasa har yanzu Umar bai zo ba. So take ta tafi amma tana tunanin kar ta tafi ya zo bai same ta ba, ransa ya ɓaci. Dan ita kanta tsoron ɓacin ransa take saboda zuciya da yake da shi. Da haka dole ba don taso ba, ta ci gaba da tsane kayan duk ya ƙanƙame jikinta, shape ɗinta ya fito sosai. Gama parking ɗinsa ke da wuya, idanunsa suka sauka a kanta. Bai ga fuskarta ba sai bayanta. Shi tun da Allah ya halicce sa zai ce bai taɓa ganin mace mai kyawun sura irin ta wannan yarinya ba. Haka kurum ya ji ya ƙagu ta juya ga fuskarta. Su Labib da ke ta faman selfie ba su ko lura da shi ba. Sai da Salim ya taɓo sa kafin suka hangi abin da ya hango. Sai faman tsane rigarta take, ko kaɗan bata san akwai wasu halittu a wajen ba bayan ita da saniyarta. "God have mercy," cewar Labib cikin sandarewar murya, yayin da Salim da Tarik suka kasa furta ko da kalma guda. Haka kurum Jalal ya ji bai son kallonta da suke. Duk da shi tantirin ɗan iska ne wajen hulɗa da mata, amma ko kaɗan yau ji yayi bai son su kalli wannan yarinya da har lokacin bai ga fuskar ta ba. Cikin sauri Jalal ya tada motar ganin abokan nasa ba su da niyyar daina kallon budurwar nan. Jin ƙarar mota ya sa ta juyowa babu shiri cike da firgici da tsoro. Gaba ɗaya suka bi kyakkyawar fuskar ta da kallo. Zubaida ta razana matuƙa da ganin irin waɗannan samari. Bata taɓa ganin mota irin tasu ba, sannan yanayinsu ya sha bamban da samarukan garinsu. Sun fi kama da taurarin cikin shirin wasan kwaikwayo wato fim. Cike da tsoro da firgici ta shiga tare jikinta da hannayenta. Kamar wanda aka tsinkara, haka Jalal ya ja motar da ƙarfin gaske suka bar wajen. Gaba ɗaya sai ta suka masa me yasa zai masa haka? Me yasa bai bari sun yi wa yarinyar can magana ba? Salim ya murmusa a fili ya ce, "Cow girl. She's very beautiful. I have never seen a beautiful girl like her before my whole life," cewar Tarik. Labib kuwa cewa yayi, "I already have that imagination, me and her on my bed making love together." Bai gama rufe baki ba Jalal ya ja ta shegiyar burki a tsakiyar titi. Sa'ansu ɗaya babu mota a bayansu, don kuwa shakka babu da sun bugi juna. Mugun kallo Jalal ke watsa musu yayin da su ma suka bisa da kallon mamaki, yana huci yake faɗin, "Don't mess with her. I perfectly well know you guys. Don't you dare hurt her." Dariya Labib ya kwashe da shi kafin ya ce, "Man, na san fa duk cikinmu nan babu wanda ya kai ka son morewa da mace. So I believe kai ma da za ka samu mace kamar waccan yarinyar ta rinka ɗebe maka kewa, I'm sure da garin nan ya fi maka daɗi." Salim ya yi saurin cewa, "Wait, why you do you even care? Na ga baka taɓa yin irin haka ba, ko da 'yan matanka muka nema." Jalal ya ɗago ido yana ɗibar su one by one kafin ya ci gaba da faɗin, "Salim, you are getting married soon." Ya juyo ya dubi Labib da Tarik kafin ya ce, "Ku kuma I'm quite sure babu mai son ta tsakani da Allah cikin ku." Bai ida ba Labib ya tuntsire da wata dariya kafin ya ce, "For God's sake, Jalal, ya kake haɗa mu da wannan low class chick ɗin? Kiwo fa take, could you even imagine? Come on dude, a bar wannan zancen ma, dukanmu dai muna son jikinta, kuma kai ma na san haka kana so ai." Wani mugun kallo Jalal ya watsa masa kafin ya ce, "Kai ma ka san duk neman mata na bana neman yara kamar wannan yarinyar, dan ba zan taɓa lalata rayuwar 'yar kowa ba. Duk 'yan matan da nake hulɗa da su ka san mature babies ne, daga waɗanda suka girme ni ne sai sa'annina. I see no reason da zai sa ma na lalata rayuwar ƙaramar yarinya wanda kamata ya a ce tana school kamar wannan yarinyar. Ni dai na faɗa muku, don't mess with that girl." Daga haka ya fincike mota suka ci gaba da tafiya. Har lokacin jikinta rawa yake, nan tana tuno sautin su sanda suke faɗin, "Hi chick, you beautiful." Kasancewar ta yi karatu har zuwa aji uku na matakin sakandare ya sa ta gane wasu daga cikin kalmomin da suke faɗi da harshen Turanci. Haka kurum ta ji ta tsane su ko kaɗan, ba ta taɓa ganin mutanen da ta tsana irinsu ba, duk da kyawun halitta da suke da shi. Babu shiri ta kaɗa saniyarta ta soma tafiya don ganin take kamar za su dawo. A daidai bakin kwalta ta haɗu da Umaru, ganin yanayinta ya sa shi ɗan razana, nan gaba ɗaya a firgice take. "Sirbajo na, ya dai lafiya?" Ya tambaya yana ƙoƙarin ko ta mai saniyar. Ɗan langaɓe kai ta cike da yarinta take faɗin, "Ba kai ne ka ƙi zuwa ba, gashi ruwa ya min duka." Ɗan murmushi Umaru ya dama ya san hakan ka iya kasancewa. Haƙuri ya soma bata yana lallashinta har ta haƙura kafin ya sako zancen tafowar da zai yi nan da kwana 2. Take idanun Zubaida suka yi raurau, ƙwalla ya ciko idanunta, kamar mai shirin kuka take faɗin, "Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni?" Nan da nan ya ji babu daɗi. Tausayinta ya cika sa. Sandar hannunta ya karɓa kafin ya ce, "Zubaida, ɗago ki kalle ni." Da ƙyar ta iya ɗagowa tana duban sa. Umaru ya ci gaba da faɗin, "Ba jimawa zan yi ba. Sati guda kacal zan yi. Shanu za mu kai can jihar Lagos.
Na maki alƙawarin ba zan wuce sati gudan nan ba. Tura bakinta ta kuma yi cikin harshenta na Fullanci take faɗi. Ni dai da ka bar wannan tafiyar mu zauna kawai abinmu. Umar ya murmushi yana jin daɗin zance da ita. Yarintarta da ƙuruciyarta na burge sa. Kin ga kuɗin auren mu zan je nemowa. Ko baki so a yi auren ne? Tuni ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta da shi alamun kunya. Murmushi kawai ya kana suka ci gaba da tafiyarsu. Suna hirar su gwanin ban sha'awa. Hankalin Anna ya gaza kwanciya. Haka kurum take jin mummunar faɗuwar gaba, tana jin sa gwara ta kasance da Jalal ɗinta. Nan kuwa zuciyarta tana raya mata mummunan tunani sarara. Ta san tabbas ta je Dukku da yawa daga danginta za su guje ta. Da haka ba za ta je wajensu ba, ko ta je, to wajen wa za ta je, ta tambayi kanta. Take tunanin ƙawarta Inna Wuro ya faɗo mata. Hakan kuwa za a yi don tabbas su Lado suka yi ido huɗu da Jalal za su iya gane sa kuma za su faɗa masa komai. Babu shiri Anna ta hau shiri ta nufi Dukku. Yaya Hadiza ce zaune saman tabarma sai ƙaryar lomar tuwo take yi tana jefawa baki kamar bata taɓa cin abinci ba. Dama wannan ɗabi'ar ta ce idan tana cin abinci kai ka ce wani zai ƙwabce mata. Jin sallamar aminiyarta Iyalle ya sa ta saurin wurga kwanon tuwon bayan ƙyaure. Nan ta shiga shaƙe miyar kukar jikin rigarta kafin ta amsa sallamar Iyallen. Tsegege Iyalle ke kalanta kafin ta taɓe baki ta ce, "Me kike ɓoye min?" Hadiza ta haɗe gira ta ce, "Ban gane ba, kamar yaya me zan ɓoye miki? Abinci na ida ci yanzun nan." Taɓe baki Iyalle ta kafin ta ce, "Ƙawata kenan, sai ka ce ban san ki ba. Ke ni ba wannan ba, labari na zo maki da shi na arziki da ɗumi-ɗuminta." Tuna Hadiza ta kaɗe bujanta ta gyara zama, "Ina sauraron ki." Iyalle ta zauna da ƙyar kafin ta ciro gudar 'yar dubu-dubu cikin purse ɗinta, ta goga su idanun Hadiza. Aiko baki sake Hadiza ke faɗin, "Ƙawata, ina kika yi babban kamu haka?" Iyalle ta marmasa kafin ta ce, "To ki zauna a nan, ke ana yi ban da ke." "Ban gane ana yi ban da ni ba," cewar Hadiza. Iyalle ta gyara zama kafin ta ce, "Albishirinki, idan kina son waɗannan bugun Abuja, ke ma kina iya samu." Hadiza an ji zancen arziki, tuni ta miƙe ƙafafu tana faɗin, "Ƙawata ina ɗaura ki fa. Wa zai ƙi masu gidan rana, ai sai dai bai samu ba." Iyalle ta murmusa kafin ta ce, "Aikin dai ji labarin zuwansu Alhaji da Sauƙi da Alhaji Marafa mai neman kujerar shugaban ƙasa." Hadiza ta gyaɗa kai da sauri kafin ta ce, "Ai an ce ma layin anguwar ba a bi, duk sojoji ne a wajen suke tsaro. Wai idan mutum ya bi wajen ke ko kwanar ya bi wajen sai an ko ƙwaro ya bi wajen sai an harbe sa." Iyalle ta ce, "To bari ki ji na faɗa maki, sojoji dai suna tsaron anguwar amma ba su hana mutane zuwa. Ke yau na taƙaice maki ma ƙofar gidan tamkar kasuwa. A nan aka raba mana 5,000 5,000 duk wanda ya je, babu babba babu yaro. Ina ga dai da injin buga kuɗi ma suka taho don kuɗin baya ƙarewa." Haba, idanun Hadiza suka yi wani irin wulli-wulli. Ta ji kuɗi, tuni ta wawuro ƙafar silifas ɗinta tana faɗin, "Ƙawata tashi ki raka ni." Iyalle ta sheƙe dariya kafin ta jawo Hadiza ta zauna tana cewa, "Ƙawata aikin makara na yau kam an gama." Hadiza rai ɓace take faɗin, "Amma ƙawata baki kyauta min ba. Ai Aminta bata ce haka ba. Ni duk yadda na ga kaya mai kyau kafin wata dillaliya a garin nan ta sani sai na sanar da ke." Iyalle ta yi dariya kafin ta ce, "Ni ma yau na sani da ƙyar su Dije suka yarda suka tafi da ni. Kin san su ke aiki a gidan, to a dalilin haka ma na samu. Sannan da na ji sun ce suna neman ƙarin ma'aikata saboda hidimar da za su yi na bikin 'ya'yansu, na ce bara na sanar da ke, ke ma ki samu. Kin ga sai ki tafi da wannan aljanar ƙanwar mijin taki tunda na ga ta iya kala-kalar abinci, ko yaya kika ce?" Hadiza har za ta buga tsalle don murna kafin ta ce, "Kai gaskiya ƙawata kin burge, kin kyauta min. Ai ko dole ta ma ta je, kin ga na yi riba biyu, ga kuɗin ta ganawa." Dariya suka yi gami da tafi hannaye suka ci gaba da hirarsu kafin Iyale ta tafi akan sai sun haɗu. Momin Salim ce ke ta faman kai komo yayin da ma'aikata suke take mata baya, sai nuna yadda take so wajen da za a yi event ɗin tsarin ya kasance, musamman da suka taho da masu tsara wajen daga Abuja. Anna ta dubi Momi ta ce, "Hajiya, idan babu wani aikin zan wuce masauki." Momi ta murmusa kafin ta ce, "Haba Anna, ai gwara ki zauna a nan. Ai ba ni ban yi zaton jikin naki zai sake ki ki samu zuwa ba, sannan wannan biki fa na Salim ne, kin ga kuwa ai ya kamata a soma komai da ke." Anna ta murmusa kafin ta ce, "To shikenan Hajiya, yanda kika ce." Iso wasu Zubaida kenan cikin katafaren gidan. Daga ita har yaya Hadiza kallo suka bi gidan da shi, ko a mafarki ba su taɓa shigowa gida irinsa ba. Nan da nan Iyalle ta gabatar da su ma DJ. DJ sai wani yauƙi take yi tana masa tambayoyin ƙaƙa uwa ka ta haife ka, irin ta samu matsayin nan. Da ƙyar da roƙo dai ta yarda ta amince ta kai su gaban Momi a matsayin extra ma'aikata da aka ɗauka. Daga nan kicin suka wuce suka soma aiki babu kama hannun yaro.
Balele, ni fa kaga irin abin da bana so, mu zo muna ƙoƙarin kutsawa da ƙyar, ba dan Zubaida na wajen nan ba wallahi babu abin da zai kawo ni.
Cewa Umar da ke tsaye gefen Balele suna ƙoƙarin kutsawa cikin gidan da ƙyar. Ko sauraron sa Balele bai yi ba, sai fusgo hannunsa da ya samu yayi suka shige. Daga kansu kuwa aka kulle gate. Can gefe suka samu suka zauna, sai kalle-kalle suke irin na ƙyale-ƙyalen da ke a wannan gida. Dare ne amma tamkar rana saboda yadda wutar lantarki ya gewaye ko'ina. Mutane sai kai komo suke yi. Momi da Mamin Labib ne tafe suna haihuwa bene yanda bakin su suke, yayin da Zubaida ke take musu baya, hannunta ɗauke da tire. Sai kalle-kalle take tana mamakin dama akwai gidaje masu kyau da tsari irin wannan a garin su. Kai, idan aka ce za ta taɓa shiga cikin gida irin haka a rayuwarta, za ta masa. Suna mami ta mata suna mami ta mata umarni ta ajiye. Nan ta bi umarnin mami ɗin ta ajiye ta nufi ƙasa. Nan ne fa ta ɓata a hanya. Don kuwa wannan girman gida dole ma mutum ya ɓata, musamman irin ta da bata taɓa shiga irin gidan ba. Hanyar da ta miƙe dama nan ta bi, sai wage-wage take yi. Gashi abin da ya fi bata mamaki shine wannan hanyar yayi shiru da yawa. Anya nan suka biyo da su Hajiya kuwa? Haka da ta ci gaba da tafiya har ta hangi stage, da sauri ta yi wajen ta soma saukowa. Bata ankara ba sai ji ta yi ta bugi jikin mutum. Kallon kallo suka shiga yi ma juna, haka kurum ta ci gabanta yayi mugun faɗuwa, sannan ta rasa a ina ta san wannan fuska. Shi kuwa Jalal kasa daina kallon ta yi. Haka kurum ya ji ya tsinci kansa cikin farin ciki. Murya na rawa ta soma ba su haƙuri. "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san da mutum ba ne. Ka yi haƙuri ka ji yallaɓai, kar ka sa sojojin ku su harbe ni." Jalal kam dariya ta so basa ganin duk yadda ta dabarce. "Is okay, is okay," ya faɗi fuskarsa ɗauke ma da murmushi kafin ya ce, "Zo ki wuce." Da sauri ta raba ta gefensa ta nufi downstairs. Har ta kusa sauka Jalal ya ce, "Ina za ki je?" Cikin sauri ta ce da shi, "Sashen ma'aikata." Ɗan murmushi ya mai bayyana dimples ɗinsa kafin ya ce, "I think you missed the way." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Dan kyawun halittarsa na firgita ta tamkar ba mutum ba. Haka take dubansa, musamman da ya murmushi. Ganin ta yi sakare tana dubansa ya sa yin wani murmushin kafin ya ce, "Mu je na nuna maki." Babu musu ta bayansa har ƙofar da zai fitar da kai BQ ya fito da ita. Da sauri ta nufi ƙofar ba tare da ta ce da shi komai ba. Jiyo da daɗin muryarsa ta yana faɗin, "Baki min godiya ba." Ɗan juyowa ta gami da masa godiya cikin harshen Fulanci. Shi ma murmushin ya amsa mata cikin harshen Fulancin. Jin yayi mata Fulanci ya sa ta ficiya da sauri tana ƙunshe dariyar da ya zo bakinta da hannunta. Don kuwa ba da kalmar tsokana ta masa godiya, shi ma kuma da hakan ya amsa mata. Ita kam ta fi bashi Balarabe ko Bature. Kwata-kwata bata kawo Bafulatani ba ne. Har ta isa kicin murmushi take yi.
Wani uwar harara Hadiza ta watsa mata kafin ta ce, "Ke, murmushi me kike yi? Sannan me yasa kika jima daga kai abu? Kin san aiki na jiran ki. Kin je kin saki baki da hanci kina masa kallon ƙuralla da kika saba ko?" A dama bata gama faɗin abin da za ta faɗa ba. Hadiza ta jawo ta da niyyar jabgarta. Sauran ma'aikata sai 'yan gulmammaki suke yi. Anna ce ta shigo, dama ita ce in charge na ma'aikatan tunda ta taho. Da sauri ta kwaci Zubaida daga hannun Hadiza ta ce, "Haba baiwar Allah, ko me ta maki? Ai bai kamata kina dukan budurwa kamar wannan ba." Hadiza ta bata ce komai ba sai hararar Zubaida da take yi. Anna ta kalli Zubaida gami da sakar mata murmushi kafin ta ce, "Ɗauko karas ɗin can kin fere min." Babu musu Zubaida ta yanda ta ce cike da girmamawa. Haka kurum Anna ta ji yarinyar ta burge ta, ta shiga ranta lokaci guda. Tun shigowarsa ɗakin yake murmushi, ya kasa ce masu komai sai murmushi. Salim da ke tsaye cikin closet ɗinsa na shiryawa ango to be ya kalli Jalal na jikin mirror kafin ya ce masa, "What is up with you, buddy? You seems very happy." Murmushi Jalal ya kuma yi gami da zama tsakanin Tarik da Habib da suke kan buga PS5. Ɗaura hannayensa ya yi bisa kafaɗunsa yana duban Salim da ke tsaye closet ɗin kafin ya ce, "Guy, I just saw her, I saw her." Da mamaki suke kallon sa har suna haɗa baki wajen cewa, "Saw her? Who?" Kamar wanda ya tuna abu, murmushi ya miƙe ya nufi ƙaramin fridge ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko kwalbar wine ya tsiyaya a kwaf ya kurɓa. Labib ya dara kafin ya ce, "Guy, wace ce ka gani?" Jalal ya murmushi ya kuma kurɓan wine ɗin kafin ya ce, "Never mind, it is just my imagination." Dariya kawai suka yi sanda Salim ya ƙarasa shirinsa suka fito gaba ɗayansu suka nufi filin event wanda aka tsara shi kai ka ce a Turai ne. Isowar su Kausar kenan fili ya kacame. Salim ya shagala da kallonta don kuwa ta yi kyau har ta gaji. Wata arniyar silver gown ta saka, kai komai nata silver ne ma, sai ta fito tamkar wata mai zuwa gasar sarauniyar kyau. Idon Labib ya sauka kan Asma, wacce ita ma ta sha gayunta cikin red gown, ta yi ɗauri irin na yayi da royal blue bell a kanta, ta yi kyau matuƙa. Duk haɗuwar da suke ba ta taɓa masa kyau irin ta yau ba. Taro ya yi taro, nan da nan aka soma gudanar da event. Zubaida sai leƙe-leƙe take yi ta windon kicin, tana son fita ta ga amaryar don ta ji an yi announcing isowarta. Ta ɗan saci kallon yaya Hadiza kana ta ce, Ya dan Allah na je na kalli amaryar. Wani uwar harara Hadiza ta watsa mata kafin ta ce, ba za ki je ba don uwarki shegiya mai shegen son kallon tsiya. Wannan abu duk a kunnen Anna ya faru. Dan girgiza kai ta duk da bata san alakar da ke tsakanin Hadiza da Zubaida ba. Ta tabbata Zubaida tana shan wuya wajen Hadiza. Karasowa cikin tangamemen kicin ɗin Anna ta dubi Zubaida da ke damar leƙe ta window. Ta ce, Zubaida, kina son kallo ne? Da sauri Zubaida ta juyo ta dubi Anna gami da kallon yaya Hadiza da ta sakar mata harara. Anna ta yi murmushi don kuwa ta ga irin kallon da Hadiza ta yi ma Zubaida. Baki na rawa Zubaida ta ce, a'a Anna, ban ƙarasa haɗa waɗannan farantan ba. Anna ta murmusa kafin ta ce, kar ki damu, zo mu je ki kalla. Juyawa Anna ta dubi Elizabeth, ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka taho da su daga Abuja masu uniform, kana ta ce, Elizabeth, continue with the plate arrangement. Elizabeth ta amsa da okay ma. Duk sun sha mamakin jin Anna na Turanci, har ta Zubaida sai da ta yi mamakin jin Anna tana Turanci. Hannunta Anna ta riƙe suka nufi farfajiyar gida yanda ake gudanar da shagalin. Tun fitowarsu idanun Jalal ya sauka a kansu, ya sha mamaki sosai ganin Anna tare da Zubaida riƙe da hannun juna har suna magana. To dama Anna ta santa ne? To a ina ta santa? Kasa samun amsar tambayoyin nasa yayi. Salim da ke rawa da bride to be ɗinsa, idanunsa suka sauka akan Zubaida. Kallonta yake da mamaki, a hankali ya furta, "How cow girl? Cow girl? Me take yi a nan?" Dan sunkuyowa ya yi saitin kunnen Kausar kana ya ce, "Sweetheart, bari in je wajen su Labib, I'll be back in some minutes." Kausar ta murmusa kafin ta ce, "No problem dear, take your time." Satar idon mutane gami da manna mata kiss a kumatu. Zaro ido waje Kausar ta tana duban sa har da wani kashe mata ido guda kafin ya wuce. Asma ta taso da sauri tana dariya. A daidai saitin kunnen Kausar take faɗin, "Girl, I saw that. Lalle wannan ango naki za a sha fama. Ni dai kar a je ana kiran Mamsi da Papi zo su kawo ɗauki." Hararar wasa Kausar ta watsa mata gami da riƙo hannayen Asma suka soma yin rawar a tare. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai bari.